Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa ta cikin wani sabon shirin na daga marubutanmu. Shirin da ke kawo muku karatun littattafai daga haziƙan marubutan Hausa. Sunana Zubairu ‘'yan Balan Naji. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin Ramin Mugunta wanda Zahra'u Baba ya kasai ta wallafa.
Mu gargaɗe mai gina ramin mugunta.
Gargaɗe mai gina ramin mugunta.
Ni dai tsoro na Allah sarki kan nan tsoro na ramin mugunta.
Barkanmu da dawowa. Ita kuma ta yi sallama ta wuce gurinta. Zaman gidan Farfesa Abba wani irin zama ne inda kishiyoyin sai su shekara babu wacce ta sanya ‘'yar uwarta ta tashi. Amma maganar gaskiya laifin Hajiya Uwani ne, don ba ta da kirki ko kaɗan. ‘Ya'yansu ma kowa harkarsa yake, kai ba ka ce sun haɗa uba ba. ‘Ya'yan Hajiya Uwani in sun ga Hajiya Binta ko ɗiyoyinta sai su ringa yada musu magana. Hatta 'yan aikinsu ba ta shiga sabgar wani. Shi yasa sam Hajiya Uwani ba ta son irin shakuwar Nasmatu da 'ya'yan Hajiya Binta. Fadila ce ta ce, ya Nasmatu, gaskiya ki ringa yi wa Hamal girki da kanki, tunda ita sai weekend, wani weekend ɗin ma ba zuwa take ba. Ba ganewa za ta yi ba, kuma ki ɗauki mataki akan kariban nan, don kin ga damu ne da yanzu mun sanarwa da daɗi, don bai san da zamanta ba. Ta ce, ku rabu da su, ko me mutum ya yi akwai Allah. Haka rayuwar Nasmatu ta ci gaba da tafiya a gidan aurenta. Ita da miji sai kallo, uwar miji tsakaninsa hantara da kyara. Miji kuwa in dai zai kira ta sai dai ya ce mata ke bileja ko ya ce ƙidahuma, bare ƙannansa da suke ganin ta ba ƙauya ba ta waye ba, don 'yan aikin gidansu sun fita daraja. Ita kuma ta mai da al'amuran ta gurin Ubangiji. Har zuwa wannan lokacin bata je gida ba, kuma babu wanda ya zo. Ita ko waya ba ta da ita, asali ma ita ko riƙe waya ba ta taɓa yi ba. Rayuwa kenan. Kamar yadda ta saba sai wuƙen take zuwa gaida Alhaji, saboda ganin sa ma aiki ne, shi yasa ta shiga ta durƙusa ta gaida shi. Ya ce, Nasmatu ya gida, ya mijin naki, babu dai matsala ko? Ta gyaɗa kai. Ya ce, na ga Hajiya ta ce tana jin daɗin koyarwarki, kin iya koyarwa. Ta yi shawara a buɗe miki islamiyya tunda da ajujuwa, menene ra'ayinki? Murnarta ta ƙi ɓoyuwa ta ce, daɗi a rayuwata ina son koyarwa. Na gode sosai, Allah ya shirya maka zuri'a, ya ji ƙan iyaye. Ta ce, to shi kenan za a gyara. An yi sanarwa a masallaci, mutane har sun soma zancen siyan fom. Duk da na sanar fom kyauta ne, koyarwan ma kyauta ne, saboda haka zan duba ke kuma sai ki yanka nawa kike so a dinga biyan ki. In ya so daga baya za mu ɗebi wasu malaman in mun ga yadda jama'a suka amshi makarantar. Ta yi godiya ta ce, ni ma ba sai an biya ni ba, zan koyar saboda Allah. Ya ce, ai dama malamin Ƙur'ani ba biyansa ake ba, biyansa sai dai Allah. Amma koyarwa abu ne mai cin rai, saboda haka dan ki ji daɗi ki ringa koyarwar da karsashi za a biya ki. Ta ce, to daɗi, na gode. Ta fito cikin murnarta ta yi wajenta. A falonta Hamal ne Precious ta yi fulo da cinyarsa. Ya ce, Bileja zo nan. Ta ƙaraso. Ya ce, buɗe firij ki miƙo min abu mai sanyi. Ta buɗe, babu komai sai kwalaben giya. Ta ce, ni ban ga abu mai sanyi ba. Ya ce, baki ga Guinness ba? Ki miƙo min mai sanyi ki zuba min cikin cup. Ta zaro ido, ni zan shayar da mijina giya? Ne ba wallahi, ba zan iya ba mijina giya ba. Precious ta ce, mijinki? Baki da hankali ne? Me Hamal yake yi wadda yake nuna da cewar mijinki ne? Wallahi baki da zuciya. Yaushe da ƙurciyarki zaki zauna baki mori rayuwarki ba? Ko da yake dube ki, wa zai so ki a cikin hijab har ƙasa? Ta toshe hanci, banda tsami babu abin da masu irin shigarki ciki. Ke banda ƙauyanci ma koyaushe kina ƙunshe da hijab? Tai ciki ta bar su don ba ta tare da damuwa, tana cikin farin ciki. Kuma su ba su isa sanya mata damuwa ba. Sai ta wuce ta bar su. Maganar makaranta ta kan kama cikin ƙanƙanin lokaci ta soma koyarwa. Ta iya mu'amala da jama'a, hakan ya sa iyayen yara ke girmama malama Nasmatu.
Dama ita ba mai shishigi ba ce, saboda babu inda ta taɓa shiga, iyaka iyaye kan kawo mata ziyara, saboda yara na yawan cewa ta ba su alawa, saboda kullum duk ɗan da ya yi ƙoƙari za ta ba shi alawa. Haka in an yi jarabawa za ta yi wa na ɗaya zuwa na biyu kyauta daidai da ƙoƙarinsa. Haka kyautar tsafta da ta ladabi, shi yasa yara in sun je gida maganar su Malama Nasmatu. Mutane na zuwa yi wa mami godiya, ta nan ta gano tana koyarwa, kuma abin bai wani burge ta ba, domin ita gani take wahalar da kanta take. Shi kuwa Alhaji yana alfahari da surukarsa, shi yasa baya yi mata ƙaramar kyauta. Ita kuwa ba kashe kuɗi take ba, saboda haka yawanci suna aje, sai dai in su Fadila za su supermarket ta yi musu sautu. Shi ma kuma Hamal wani irin hali gare shi, zai yi mata shopping ko ya ba da kuɗi ya ce gashi nan bileja, ko a ringa kallonsa ana jin daɗi, don na ga baki saba kashe kuɗi ba. Ta ce to. Wata ranar Laraba tana koyarwa cikin ajin aka ce ta fito ta yi baƙo. Tana fitowa wa za ta gani? Mahaifinta ne. Murnar da ta yi har ba ta ɓoyuwa, shi ma ya ji daɗin ganinta, sai dai rama da ya ga ta yi. Ta ce sanda zuwa baba. Ya ce yau wannan Nasmatu ‘yar albarka. Ta ce ya gida ya su umma? Ya ce kowa lafiya. Ta ce baba mu shiga daga ciki ko ba ka sha. Ya ce a'a, sauri nake, tunda na ga lafiyarki na gode wa Allah, zan wuce. Ta ce yanzu baba ko ruwan gidana ba za ka sha ba? Ya ce wata rana zan sha, kuma yanzu cikin lokacin ɗalibai ne, don da na san zan same ki cikin ɗalibai sai Alhamis zan zo in mai gidan naki ya dawo ki gaida shi. Ta ce to baba bari in shiga in fito. Ya ce a'a ki zaman ki, babu abin da zan karɓa. Ya yi mata sallama ya tafi. Farfesa Abba ya nema mahaifin Nasmata aiki, dama yana da manyan shaguna a Abuja, saboda haka sai ya ce ya bar harkar koyarwa ya dawo kasuwa. Ko da yake shagonsa da ake harkar gwal ya kai shi, da yake Hizbullahi ne ya ce ya yi babu komai. To a yanzu Malam Bello yana tafiya Abuja, sai ƙarshen wata yake dawowa, ya yi wa Umma sati, wani lokacin kwana 4. Kuma dama shi mutum ne mai gaskiya da riƙe amana. Wannan dalilin ya sa ya saba da jama'a don ya iya harkarsa da kowa. Shi kuwa Hizbullahi karatu ya miƙa ya kusa kammalawa. Misalin ƙarfe 9 ya gama shirinsa tsab zai nufi ofis. Ita kuwa Firshiyar tana bacci ko alamun tashi. Ya nufi saman mahaifinsa don ya ce yana nemansa. Ya shiga ya hau saman kujera ya zauna ya ce, dama ina son zan aike ka zuwa China ne, za ka yi min wani aiki tunda ba zan samu dama ba. Ya ce to daɗi, yaushe ne tafiyar saboda in nemi excuse ko? Ya ce to zuwa sati 2 masu zuwa, kaga ai an gama komai. Ya ce to daɗi, bari na wuce wajen aiki. Ya ce ya Nasmatu? Ya ce tana ciki. Ya ce gaskiya ka riƙe matarka, yarinyar kirki ce, ga ta da ƙoƙari don yara na fahimtar karatunta. Ya dai so ƙeya a zuciyarsa ya ce kai kaga haka, ni hanyar rabuwa nake nema da ita. Ya fice yana mamakin yadda babansa ke ƙaunar Nasmatu. Ko da ya dawo ya ɗauko jakarsa zai wuce ofis, tana kicin tana haɗa karin safe, ta fito ta ce a dawo lafiya. Bai amsa ba, duk lokacin da za ta ce masa a dawo lafiya zai fita, bai taɓa amsa ba. Ita kuma bata fasa faɗa ba. Wani lokacin tsaba ƙarfin hali sai ta rako shi har waje. Ya yi tsaki ya ce bileja gel, ba na so kina raɓa ko da hanyar shigewa ta ce, kina fama da hijab za ki sa min tsami. Tana jin haushi sosai. Yana fita ta kammala kari ta gyara gidan tsab, ta je ta gaida Hajiya Binta, don mami na Abuja ita da iyalanta, don ta fi so a ce mami ba ta nan, don aiki yana rabuwa, don mami in ta so isarta sai tana aji tana koyarwa za ta aiko kiranta ta sanya ta aiki. Ta je ta dawo sai ta zauna tana karyawa. A lokacin Firshiyar ta fito tana yamutsa ta zauna tana kallonta, babu wanda ya tanka wani. Ta gama ci ta haɗa kayanta ta shiga kicin da su. Bata fito ba sai da ta wanke ta fito. Firshiyar ta ce wai kwake baki gajiya da sanya wannan abun? Ko da yaushe kina cikinsa zafi baya damunki? Ta ce ko kaɗan, ai na saba. Ta ce ai da kin ringa cirewa. Ta ce saboda mi? Ta ce saboda ki huta. Ta Ta ce, aiko ni na fi jin daɗi na a haka. Da a ce a gurin ni ɗaya ce da na ringa cirewa. Ta ce, oh, ana Hamal mijinki ne. Ta ce, kuma yau da bakinki kika faɗa? Ta ce, eh, ai gaskiya ɗaya ce, kuma duk abin da mutum yake ya san mai kyau ya san mara kyau. Ni kaina ina mamakin halayyar, domin ke yarinya ce mai riko da addini, sai dai baki da can abokin zama ba, in ba ku dace ba. A gaskiya mami ta yi wa rayuwarki illa, saboda san ba abokin rayuwarki ba ne shi. San bai damu da addini ba. Ke kam kin ji daɗinki, kina burge ni saboda kina da haƙuri. Ina son mutum wanda baya son raini, kina burge ni. Ita kam Nasmatu bata ce komai ba. Precious ta ce, don Allah in kina da abinci ki bani na ci, yunwa nake ji. Jiya na shaƙi koken ne da yawa, shine yasa yau ko abinci ban girka ba. A zuciyarta ta ce, ta in ba wa kariban mijina abinci, ai ko da mata sun tsine mu. Ta miƙe ta ce, in ba za ki bani ba bari na dafa ko da indomi ce. Ta miƙe zuwa kicin ɗin Nasmatu, ita ma ta bi ta tana tsaye tana kallonta. Ta shirya indomi, ta buɗe firij, ta ɗauko ruwa, ta fito ta dawo ta ce, zo mu ci. Ta ce, au, ke kam kin min rowa, kin hana ni abinci. Murmushi ta yi kawai, ta ce, oh, wai ko ya sunanki? Ta ce, Nasmatu Bello. Oh, shekarunki nawa? Ta yi murmushi ta ce, saboda me yake son jin shekaruna, kuma duk zaman mu baki san sunana ba? Ta ce, ai bileja kawai na ji mijinki na kiranki da shi, na san ba suna ba ne, nau'i ne na cin mutunci. Ta yi murmushi ta ce, to shekaru na 17. Ta ce, ashe ma ke ƙaramar yarinya ce. Nasmatu ta ce, wai ke ya sunanki? Ta ce, ainihin suna na Rachel, kuma shekaru na 25. To ai na ji kuma yana ce miki Precious ko? Ta ce, haka ne, na samu wannan sunan ne lokacin ina America, saboda ni mace ce mai aji, ina harka da big guys ne, 'ya'yan manya da manyan mutane, ke har da 'ya'yan shugabanni. A lokacin ban san Hamal ba, lokacin da muka haɗu da shi tamu ta zo ɗaya, dukkaninmu manyan yara ne, shine dalilin da muka ɗinke muka zama abokai ni da shi. Takaici ya sake lulluɓe Nasmatu, ta ce, wai mijina ke rayuwa irin wannan? Allah ka shirya mun mijina, ka sa duk ya bar wata baɗala ta fili da ta ɓoye. Allah ka sallaɗa min shi ya dawo hannuna ta yadda zan jawo shi ya zama mutumin kirki. Ina son in nuna babana ni 'yar albarka ce, zan iya zama da duk wanda ya haɗa ni aure da shi. Precious ta ce, ya kika yi shiru baki san komai a kansa ba? Nasmatu ta kalli agogo ta ga lokacin yin walha yayi. Ta miƙe ta ce, bari in je in yi sallah. Ta ce, ta me kuma? Ta ce, walha. Ta yamutsa fuska ta ce, ke kan ba kya rabo da sallah? Shi kuwa Hamal ba ta sallah yake ba. Ai bata san sanda ta da ta zauna. Ta ce, eh, baya yi. Ke iya zaman ki kin taɓa ganin shi yana sallah? Ni ma bana zuwa coci, kowace haka muke buga rayuwarmu. Ai sai Nasmatu ta yi zaune ta ma rasa bakin magana saboda takaici. Ta soma tunanin to ita ya za ta iya da rayuwarta, ta ina za ta soma ni? Ku faɗa mata ta ina za ta iya gyara wanda ya nisa kamar Hamal. Precious ta ce, kada fa ki damu, kada ki sa kanki cikin damuwa. Mijinki mutum ne wayayye wanda baya harka da ƙauyawa. Ko za ki shekarar 1000 babu ruwansa da ki. Kada ki zurfa cikin haka, kada rayuwarki ta ƙare ba tare da kin murji rayuwarki ba. Kin ga kina da kyau dan ma ke ɗin idahuma ce, amma ba dan haka ba sai da sai mu haɗe ni da ke na ringa rage miki zafi. Dan in dai Hamal ne ba zai taɓa sauraron ki ba. Kin gane? Ni tun ran da na ganki na san in har zaki waye ba ƙaramar yarinya za a yi ba. Ina fatan kin fahimce ni, mu haɗe ni da ke zan jiyar da ke daɗin da ko namiji bai isa ya jiyar da ke ba. Ina so in mai da ke ajin farko na mata a duniya. Zan baki liket ɗin da Hamal zai zama bawanki, amma za ki amince mun idan ni ma ina jin wani abu game da ke. Kin fahimce ni? Ta soma watsa Nasmatu wani irin mayan kallo. Nasmatu cikinta ya bada wata ƙara ƙululul saboda razana. Kai, abun mamaki dai baya ƙarewa. Nasmatu ta kalli Precious ta ce, ki nutsu ki fahimci ni ɗin ba kalar ki bace, domin wallahi ko maza sun ƙare a duniya ni ba zan taɓa yin abin da kike so ba. Na fi ƙarfin ki, lallai ni ko ki wani zai bar gidan nan.
Ta miƙe cike da fushi ta rufe ƙofar ta faɗa gado ta fashe da kuka. Tana jin sanda Precious ke cewa, na gani ina so kuma raina ya biya, ko da tsiya ko da arziki sai na amfana da ke. Cikin tsawa Nasmatu ta ce, Allah ya fi ki, ke ma ina yi miki addu'ar shari'a. Ta ci gaba da kuka, ta miƙe ta nufi toilet ta yi alwala ta soma sallar walha. Tana idarwa ta yi addu'ar Allah ya tsare ta bisa ƙudurin wannan matar. Dole ne ta ci gaba da ɓoye kyawunta cikin hijab. Ta san ko shi in ya ga kyawunta sai ya ƙyasa. Ba yanzu ne lokacin da take son ya mallaki komai nata ba. Lokacin da ta kammala wa yara karatu, ta raba musu alawoyi sadaka, sannan ta sa su yi mata addu'a akan Allah ya shirya mijinta ya kuma tsare ta daga sharrin Precious Girl. Hajiya sai ta yi wata bata zo Kano ba. Wannan dalilin yasa ita ke girki, don Hamal mutum ne mai matuƙar tsantsani. Duk da ya ɗauki Nasmata a ƙauya, ya san tana da tsafta, saboda haka yana cin girkinta. Ta shirya masa ta zauna a falo, ya buɗe na Precious zai ci, ta ture ta zubar. Ya kalle ta ya ce, Bileja, kina da hankali? Ta ce, daga Turai aka fito da ni, dole ka ci abinci na ka daina cin na ƙazama. Ya miƙe ya kai mata mari. Ta riƙe hannun ta ce, baka isa ba, na shige wannan lokacin akan kare ba za ka dake ni? Sai ta sanya kuka ta ce, na gaji Hamal, don Allah ka auri Precious ko kun rage wa kanku zunubi. Dole ne ka ringa cin abinci na don ba fi na iyawa ta yi ba, bari ka ce ta fi ni iyawa. Ta miƙe ta ce, bari in sanar ba daɗi domin ni ba zan iya ɗauka ba. Ta miƙe, ya yi maza ya sha gabanta. Ya ce, kada ki yarda ki haɗa ni da mahaifina domin bai san da zamanta a gidan nan ba. Ta ce, yau ko zai sani domin ba za ku haddasa a zuciyata ciwo ba. In ba ka so na ka kashe ni ko na hana ka auren wacce kake so ni, ka aure ta mu zauna, amma karewa ta daina ciyar da mijina abinci domin ita karewa ba ta da amana, amana sai mata aure. Saboda haka daɗi shi zai yi mana alƙalanci. Ya ce, cin abinci ne to zan ci, amma sai abin da nake so za ki dafa. In bai yi daɗi ba ba zan ci ba, kuma za mu ci tare da Precious. Ta girgiza kai, Allah ba za ta ci min abinci ba, ni na taɓa cin girkinta? Kai, dole ne ta bar gidan nan. Ya ce, kin ga ba na son rigima, tare kika gan mu kuma tare za ki bar mu. Ina so ki fita harkata da ita, abinci ne zan ringa ci, ba shi kenan ba? Wannan ne dalilin da ya dawo cin abincin Nasmatu. Ita kuma ta yi amfani da damar ta take shirya masa girki iri-iri masu matuƙar daɗi. Hankali kwance yake cin abincinsa. Hajiya Binta duk abin da ke faruwa ta sani, domin Allah ya tsora mata son Nasmatu kamar ita ta haife ta. Haka kuma tana jin haushin lalacewar Hamal, saboda kasancewarsa ɗan fari a gidan, don ko ta ƙi ko ta so shine wakilin 'ya'yanta. Ta ƙudiri aniyar taimakon Nasmatu ƙwarai da gaske, kuma Nasmatun na matuƙar jin daɗin shawarwarin nata. Hajiya Binta ta shirya zuwa Dubai ita da 'ya'yanta. Ta so su tafi da Nasmatu ƙwarai, amma Hamal ya hana. Ta shiryo mata ƙananan kaya iri-iri. Ko da ta kawo mata ta ce, mijinki yaro ne matashi, kuma in zai shiryu za ki ji daɗin zama da shi. Mace na shirya mijinta tana kuma watsa mijinta. Ina so ki yi haƙuri, ki ba shi gudunmawa ko don ki ceto rayuwar shi. Ki ringa shiga irin wacce yake so. Kina da kyau na sani, ki yadda yake so. Duk kwalliyar da mace za ta yi wa mijinta ya ji daɗi ya yaba ba haramun ba ce. Saboda haka ki aje kunya gefe ɗaya. Akwai lokacin da ake ado da ita, don mace babu kunya ba ta cika mace ba. Kina ji na? Ta ce, maza shirya ku je a wanko miki kai, a wanke miki ƙafa, a miki ƙunshi, ni da kaina zan yi miki gyaran jiki. Zan miki dilka da halawa, kin ji? Ta har haɗa mata magunguna iri-iri, ta nuna mata yadda za ta yi amfani da su. Ta yi godiya ta dawo gurinta. Precious kuwa tana ta tunanin hanyar da za ta sake nisanta Hamal da Nasmatu domin ta ja ta a jikinta, don ta ciwa mummunar manufarta a kan 'yar mutane. Ita kuwa Nasmatu kullum cikin addu'o'i take. Yana ɗaki a kwance ta ƙwanƙwasa ƙofa. Ya ce shigo, ta shiga. Ya ce lafiya? Ta ce zan je wankin kai. Ya fashe da dariya. Da gwaguyayyen gashin naki? Ta ce mm. Ya ce sai kin dawo, wa zai kai ki?
Ta ce, "Tare za mu tafi da su Fadila." Ya ce, "To." Ya miƙe ya buɗe loka ya fiddo kuɗi ya ce, "Gashi nan, in kun gama sai ki biya ku yi shopping ko?" Ta ce, "To, in biya gida ne? Tun da aka kani ban ga mata ba." Ya ce, "A'a, ni ban son yawo, wataran za ki je ni." Ta ce, "To." Ta juya ta fita. Ya jima yana shaƙar ƙamshinta da ta bari, ya yi dariya tare da girgiza kai. Tunda suka tafi ba su dawo ba sai bayan magariba. A gurin Hajiya Binta ta ci abinci, ta zo ta shirya. Wani siket ne rabin cinyarta, baƙi, yana da hawa-hawa a jikinsa da wata ƙaramar top. Wani irin gyara aka yi wa gashin, an yi masa wani irin nannaɗa. Fuskarta har wani ƙyalli take saboda yadda ta sha make-up. Aisha da mai duhu ne, kasancewarta fara ya ɗauka, bakinta ya sha jan baki. Ta yi kyau ainin. Ta dubi madubi ta yi dariya ta ce, "Na gode wanda ya halicci surata." Sai ta yi dariya, dimple ɗinta ya loma, ta ce, "Kai, ta ya zan iya zama Hamal ya ganna a haka?" Sai ta ɗauki after dress ta tsirara, ta zo ta zauna tana kallon wani Hausa fim mai tafiya. Sai ta cire after dress ɗin tana kallo har ta kammala na ɗaya, ta tashi tana sanya na biyu. Ya shigo shi da Precious. Ta juyo gabanta ya faɗi, ta yi kicin kicin, ta dubi Precious ta ce, "Ba na ce ki daina shigo min falo ba?" Ita kuwa idanunta ya jirkice tana duban Nasmatu. "Oh, Nasmatu, kin kyau ƙwarai." Ta yi saurin sanya after dress ɗinta. Shi kam ya samu bari ya zauna, bai ce komai ba. Precious za ta zauna, ta ce, "Ki je can falon." Za ta yi magana ya ce, "Je ki kawai." Ta ce, "To, sai ka taso mu je." Ya ce, "Abinci zan ci." Ta ce, "Ai ba lokacin cin abincinka ba ne." Ya ce, "Ke da Allah kada ki dame ni." Ya miƙe cike da jin haushin wargaza masa lissafi da ta yi. Tana fita ya ce, "Kamun abinci." Ta shirya masa, yana ci ya dube ta ya ce, "Daga yau ban so ki dinga sanya hijab, sai dai in za ki fita wani wajen. Ba ki ga yadda na ganki ba, waye miki ƙunshi? Kin san ina son ƙunshi." Ta yamutsa fuska, wayarsa ta soma ƙara, ya ɗaga. "Ya aka yi, big boy?" "Gobe zan wuce China, boss ɗinmu ne ya aike ni." "Ok, to bari mu haɗe a can, yanzu zan zo." Ya ci gaba da cin abinci ya ce, "Ki faɗa min abin da yake buƙata, gobe zan wuce." Ta ce, "Amma ba za ka bar min wannan matar ba ko?" Ya ce, "Eh, za ta wuce Abuja gobe." Ta ce, "Ya yi kyau." Ta miƙe, ya ce, "Yau da wuri zan dawo." Ta ce, "To." Yana fita ta ɗauki Alƙur'ani tana dubawa, ta yi murmushi. Namiji kenan. Masu sauraro, bari mu kwana a nan. A madadin tashar Kundin Bahaushiya da ke online a YouTube wacce ke ɗaukar nauyin muku, sai shugaban tashar Alhaji Mujtafa Malam na Abba Abubakar Usman shine ya sada da ku. Mu'azzam Ahmad Ibrahim shine shugaban sashen shirye-shirye na tashar Kundin Bahaushiya. Ali Dangwal shine tace shirin har ya samu isowa gare ku. Zubairu 'yan Balan Naji ke cewa assalamu alaikum.